Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a wani sabon shirinmu na kasuwancin zamani, wanda a kowane mako mukan gayyato bako domin mu tattauna da shi akan abubuwan da ya fi ƙwarewa na kasuwanci ko kuma na sana'o'i daban-daban da yake gudanarwa. Wani lokacin ma mukan ɗauki wasu daga cikin sana'o'i ko kuma kasuwanci daban-daban da ake yi waɗanda zamani ya zo da su domin mu tattauna a kansu da kuma ba mutane shawara akan yadda za su rungumi waɗannan sana'o'i daban-daban domin duka dai a gudu tare a tsere tare. Kamar yadda muka saba a kowane mako, sunana Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wannan gaba mun samu zarafin tattaunawa ne da Baffa Musa Ya'u, wanda shahararren mai horarwa ne a ƙasar India, haka zalika masani ne akan abin da ya shafi cinikayyar 'yan wasa da kuma nemo ko kuma gano 'yan wasa ko kuma mutanen ko kuma 'yan wasa waɗanda a nan gaba ake tsammanin cewa za su iya zama shahararrun 'yan wasa. Za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi zaƙulo 'yan wasa waɗanda suke da fikira da kuma abubuwan da suke faruwa na kasuwancin 'yan wasa da kuma hanyoyin ma da ake bi domin ɗan wasa ya iya samun ƙungiyar da zai iya fafata mata wasa ko a nan Najeriya ko kuma a ƙasashen ƙetare, musamman ma ƙasar India inda a nan yake aikin horarwarsa. Baffa, barka da shigowa a gidan talabijin Tozali. Masha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallo da sauraro za su ji tarihin ka. Wane ne Baffa Musa Ya'u?
To alhamdulillahi, kamar yadda faɗa yanu, sunana Baffa Musa Ya'u, kuma ni asalin ɗan jihar Jigawa ne, ƙaramar hukumar Haɗeja, wanda an haife ni a shekarar 1994. Na yi karatu na a wato Sa'ada International School a nan garin Haɗeja. Bayan na kammala a shekarar 1999, na koma makarantar, bayan na kammala 1999 na koma Maja Comprehensive High School, inda na fara secondary kenan. A shekarar 2011 na kammala secondary, aka ci gaba da fafutukar neman ilimi, na je na fara a jami'ar horarwa ta Kano University of Science, ta jami'ar Kano University of Science and Technology ta Wudil kenan, wanda na fara ne kafin na kammala kuma sai Allah ya yi a sha Indiya za a ƙarasa.
To.
Daga nan za a iya cewa sabgar karatu ta fara kai ni Indiya, wanda na tafi Indiya a shekarar 2018. A lokacin mun je aiki ne na kafa da mahaifina. Daga baya kuma muka kalli yanayin zamantakewar rayuwa da kuma yanayin yadda ɗalibai suke walwala a ƙasar Indiya. Shi mahaifina ya yanke shawarar, ya ce to fa zama bai kama ni a nan ba, ya kamata ni ma in je in gwada.
Saboda ba kwana ɗaya ba biyu
Saboda ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba.
Na'am.
To a daga wannan lokaci ne bayan dawowar mu daga aiki, ni da mahaifina Alhaji Musa Ya'u Haɗeja, dududu ban fi watanni 3 ba, na sake komawa ƙasar Indiya domin na je na yi karatu. Inda na koma wata jami'a da ake kira Suresh Gyan Bihar University wadda take a Jaipur.
Ɗan ƙara maimaita sunan makarantar mu.
Suresh Gyan Bihar. A jihar Rajasthan kenan. Wanda na fara a watan Nuwamba na shekarar 2018. Na karanci aikin jarida, Bachelor of Journalism and Mass Communication, wanda a ɗan taƙaice sukan kiransa da BJMC.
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 Na'am.
Baya da wannan, to ka san mutum wanda ya taso da harkar ƙwallo, an daɗe ana son harkar ƙwallo, tunda komai a rayuwa za ka ga yaro idan ya taso kowanne da irin passion ɗinsa, da akwai abin da yake so. Kuma za ka ga ba a rasa wata baiwa a tattare da irin wannan. To alhamdulillah, zan iya cewa ni dai baiwar da Allah ya min, in dai zan yi ball za ka ga ina samun nasara.
Kana zira ƙwallo.
Ina zira ƙwallo. Tunda ko lokacin da na fara ƙwallo, ni a matsayin namba 9 na fara, striking na fara. To ina karatu kuma sai na yi joining na school team. Wato kamar jami'a akwai ƙungiya ta ƙwallon ƙafa, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, akwai ƙungiya ta cricket, akwai ƙungiya ta ƙwallon kwando, basketball kenan, da sauran Wasanni dai.
ƙungiyoyi.
To dama ni kuma ka san a ball muka shahara, tunda an taso ana yin ta. Duk wani ɗan Najeriya zaka iya cewa yana ma'amala da harkar ball sosai.
Sosai sosai.
To wannan dalilin ya sa na shiga shi team ɗin makaranta. Don zan iya baka misali, farkon shiga ta na ɗan fuskanci ƙalubale da dama. Ƙalubale na farko da na fuskanta, akwai 'yan wasa waɗanda suke daga nahiyar Afirka Da dama. Wanda shi ma kafin a baka dama ka shiga 'yan 11n farko, za ka ga sai ka yi fafutuka ka nema kan ka guri, duk da cewar wato university team ne. Amma daga baya dai da haƙuri, tunda in kana son abu dole dama sai ka haɗa da Jajircewa.
Sai ka haɗa da haƙuri sosai. Sosai sosai.
Wannan haƙuri da na yi, na ci gaba da kwantar da kai, kuma na ci gaba da fita filin atisaye, har shi mai horar mu lokacin wani ba Indiya ne ma, baya ma ya jin Hausa, sai dai idan ya mana bayani, ya yi demonstrating, sai a samu mai fassara wanda shine captain, shi zai fassara mana abin da ya ce a wannan lokacin. To aka zo aka fara fita wasanni haka na intercollege tournament, wanda a karan farko sai aka ce iya 'yan nahiyar Afirka ko kuma 'yan Najeriya mutum huɗu za a ɗauka. Bana manta akwai abokina wanda ya karanci fannin kwamfuta, Ismail Muhammad Kafarati. Akwai Saifullahi Aliyu, wanda shi ɗan asalin jihar Bauchi ne. Sannan akwai Abubakar. Bayan Abubakar akwai Anas Faruk, wanda suna ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka a wannan lokacin. To a zuwa na biyu kuma na shiga damuwa, nake tunanin to ni ya za a ce ni aka ɗauka, duk da dai mutum huɗu ne, tunda ka san a tsarin da in kuka je za ku buga wasa tournament a India, sukan ce ya 'yan Najeriya mutum kaza za su buga. Saboda in aka samu su 'yan Najeriya da yawa, to akwai matsala.
Kamar 'yan Najeriya suna da ƙoƙari ne a can.
Suna da fikira sosai, kuma za ka ga akwai abin da ake cewa natural talent, tunda yanzu harkar ƙwallon ƙafa ma ta koma session daban-daban ake. Akwai session wanda iya na fitness ne, wanda za ka ga na ƙara wa ɗan wasa gudu da ƙarfi da sauran yadda zai acceleration na change of direction da waye. To wannan lokacin za ka ga 'yan wasan Najeriya mafi akasari su dama sun taso da irin wannan. To alhamdulillahi na ci gaba da haƙuri. Tournament mafarko, tournament na biyu, sai aka zaɓe ni a cikin mutum shida, an ƙara mutum biyu. To na zamto na shidan nan. Mun je wasan farko, ba a sa ni ba sai ana dab da za a tashi, ina ga bai fi minti 10 ba. To cikin hukuncin Allah a wannan lokacin muna cin ƙwallo, ana can mu 2-1. Kuma a tsarin wasan India yawanci knockout ne inda za ka buga intercollege tournament.
Ana cin ku ko an cire ku.
In ana cin ku an cire ku.
Na'am.
To kaga akwai tashin hankali kenan.
Sosai.
Kamar wasa mai horarwa aka ce in tashi na motsa jiki, na yi warm up. Bayan na yi warm up na shigo, aka sa na, bana manta, a gefen hagu. Lokacin muna buga wasa a wata jami'a wadda ake kiranta LMNIT. Muna fafatawa ne da wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙungiyar, na manta, ba ƙwallon ƙafa kai za a ce, jami'ar BIT, wato
Ƙungiya ce ta wannan jami'ar.
Ta wannan jami'ar, ƙungiyar ƙwallon ƙafan. To muna buga wasa wanda kuma za ka ga bai fi minti 10 a tashi daga wasan ba. Aka sako ni cikin yardar Allah ta gefen hagu, na samu ƙwallon farko, sai na tura wa striker bayan na yi beating defender, wato right back ɗinsu kenan, namba biyun su kenan. Bayan na yi beating ɗin shi, sai na hango namba 9 na, ina sa masa, sai ya tura ta a zare. To kaga an dawo kunnen doki kenan.
Kai Abin da ake kira assist kenan.
Na yi assisting kenan. To an dawo kunnen doki, kaga wasa ya dawo ɗanye. To hankali ya tashi, suna ganin kamar sun samu nasara a wasa. Aka zo aka ƙara extra time. To a wannan lokacin dai sai muka je bugun da kai sai mai tsaron raga. An zo bugun da kai sai mai tsaron raga, sai aka yi selecting 'yan wasa na biyar. Amma da farko an ba da option, captain ɗinmu ɗan Manipur ne, ana kiransa Eh, ɗan India, ana kiransa George.
Shi ɗan India ne kenan.
Shi ɗan asalin Manipur ne. Sai aka tambaye shi, to sai ya tambaye 'yan wasa wanne ne yake da confidence ɗin da zai buga. Na ce na yadda zan buga. Muna cikin 'yan wasa, ni ne na ƙarshe wanda na buga penalty ɗin, kuma muka samu nasara a wannan wasan.
Irin in ka ci ka ci, in ka zubar duro.
Yawa, wannan haka yake. Na samu nasara, na zura ƙwallo. To bayan mun dawo, sai hankalin shi mai horarwar mu a Gyan Bihar ya fara karkata a kaina. Sai ya yi magana da yaren Hindi, ya ce mafi akasari mun gane cewar ɗan wasan nan yana da gudu sosai. Da Hindi ya faɗa musu. To duk ƙwallon da aka samu kawai a tura masa. Sai na ga suna ta dariya, sai nake tambaya wai me aka ce ne?
Ok, ba da Indiyanci suka yi ba.
Amma dai na ji ya ambaci Baffa. Sai na tambaya na ce wai me aka ce ne? Sai ya ce mun ai ya ce yanzu duk wata ƙwallo da aka samu kawai a tura wa Baffa.
Saboda an san kana da gudu.
Saboda an san ina da gudu. To a haka dai wannan wasan sai da muka zo wasa na ƙarshe.
Ok, final.
Mu muka yi biyu a wannan wasan na biyu.
Na.
To daga nan za a iya cewa harkar ƙwallon ƙafa ta fara nisa. Mun zo na biyu a wannan tournament ɗin. Next tournament za mu je yana ɗaya daga cikin babban tournament da ake fafatawa na wato jami'ar Amity University. Amity University, tun da zan iya cewa jami'ar mu suke participating a irin tournament na intercollege, ba su taɓa kaiwa matakin kusa da na ƙarshe ba. To amma da na zo a wannan lokacin, cikin hukuncin Allah muka kai matakin kusa da na ƙarshe.
Ok, sai da suka kai. Masha Allah. Masha Allah.
Aka ci gaba da fafata wasanni daban-daban, wanda za ka ga next tournament da muka je shine na SKIT University, wanda SKIT University ni ne na zamto jagoran 'yan wasa wanda muka samu nasara muka ɗaga wannan kofi.
Ok, kuka ci kofin.
Mu muka ci kofin. Kaga university guda uku kenan. Muna da silver medal guda biyu, muna da gold medal guda ɗaya. An ci gaba da yin training kuma daga baya za a iya cewa bayan shekara ta zagayo, sai muka ci gaba da ƙoƙari muga cewar ya za a yi wannan jami'o'in da suke da ƙarfi mu zamto mu ma muna iya ko karawa da su. To a wannan lokacin ne za a iya cewa muka yi ƙarfi, ana karatu kuma ana ball ɗin. To sai ya zamto duk wani abu da ya shafi harkar ƙwallon ƙafa za a zo a tambaye ni shawarar me ya kamata a yi, in wasa za a fita, wani 'yan wasa ne ya kamata a ce suna cikin 11n farko, ni ma in ba da shawara. Ta kai ta kawo lokacin muna da captain, muna da vice captain, sai kuma assistant vice captain. Sai aka bani assistant vice captain a lokacin. To daga wannan lokacin ne ba a fi kankanin lokaci ba shi captain din ya kammala jami'arsa.
Ya tafi.
Sid ake kiransa, Siddhant, shi ya dan asalin Indiya ne. Sai aka bawa Ismail Kafarati, shi dan Najeriya ne shi ma, abokina.
Dan Najeriya ne.
To shi ma dai ka san yadda tsarin yake, idan ka kammala wanda yake kusa da kai A bawa.
shi za ka ba.
To amma a wannan lokacin akwai Peter Debreak Inyi, shi ma dan asalin Najeriya ne, abokina ne wanda tare muka je. Sai ya zamto da ni da shi tare muka zo, kuma ni ina assistant vice captain.
Dole sai dai a bashi ko a baka.
Dole sai dai a bashi ko a bani. Sai aka ce to a yi zaɓe. Sai aka yi zaɓe. To cikin hukuncin Allah kuma su 'yan wasa sai suka ce ai ni suke so a bawa captain. To daga nan za a iya cewa harkar ƙwallo na ta yi nisa, wanda ko in an zo za a fita tournament ni nake organizing na 'yan wasa, ni nake rubuta application wa vice chancellor ya bamu transport facility, ya bamu mota, ya bamu direba, sannan kuma inda Wani dan token ma a bamu.
inda dan wani token ma a baku.
To ta kai ta kawo dai mun tara musu kwafa-kwafai, mun samu, dan ni ina ga medal ɗin da na samu ya fi guda 15 a ƙasar India.
Kai! A hutun wannan shekara nawa?
A wannan shekaru guda 3 da na yi karatu. Na fara 2015.
18 ko 15 ka fara?
Na fara 15, 16, 17, 18 na kammala.
Okay, 18.
Eh. To wannan dalilin sai ya sa muka fara sanuwa, kuma muka fara abokai waɗanda suke hulɗar ƙwallon ƙafa. Sai ya zamto idan ana hutu zaka ga an kira ni daga jiha irin Madhya Pradesh da ƙasar India, za ga an kira ni daga Sawai Madhopur, za a kira ni daga Mumbai, za a kira ni daga Delhi.
Kawai ka je ka buga musu wasa.
Je in buga wasa. Sai a bani kuɗi.
To dama inda muke so a zo kenan. Daman kamar da masu kallo da sauraro suka sani, wannan program ɗin ko kuma wannan shiri shiri ne da muke ba da shawarwari da kuma hanyoyin da mutum zai bi ya fara kasuwanci ko ya inganta kasuwanci ko kuma ya samu sana'a. Ya aka yi ka fara samun kuɗi da harkar ƙwallon ƙafa a India?
To alhamdulillah, kamar yadda na maka bayani, farko dai dama haƙuri ne. Tunda da farko in ka je komin iya ƙwallonka, ai sai ka shiga team tukuna za a tabbatar da wannan wani ɗan wasa ne. Ita harkar ƙwallon ƙafa ba a baki take ba. In kana yin atisaye kuma ka daɗe a cikin harkar, kana yin abin da ya kamata da kuma tarbiyya mai kyau. Tunda kowane mai horarwa yanzu misali a tsarin ƙwallon ƙafa zai ce ma idan ɗan wasa ba shi da tarbiyya fa ba inda zai je. To wannan tarbiyyar da haƙuri da juriya da ita na fara. Ba na ɗaga murya a wajen mai horarwa, ba na ɗaga murya a wajen kaftin, ba na ɗaga wa su kansu 'yan wasa da haba-haba wani lokacin. Kuma in wani ya mun ba daidai ba, zan so zauna mu daidaita a samu maslaha. In kuskure na ne na bashi haƙuri, in kuskurensa ne na ja mar hankali, in ya gane sai ka ga ya bani haƙuri. Tunda dama haka rayuwar take. To a wannan lokacin za ka ga su kansu 'yan Indiyan abin yana musu mamaki, abin yana ba su mamaki sosai saboda yanayin mu'amala ta.
Ban cika hayaniya ba sosai.
Hayaniya ba, Shiru shiru ba ruwanka kawai.
Kuma ban cika hankali ko kuma ga rai haka kawai sai in rai na ya ɓaci ko kuma ni in nuna ba ga ba yadda nake so ba. To da wannan haƙurin da juriyar da muka saba da mutane sosai, sai kuma suka ga yanayin taka leda na. Suka Ya ƙara ɗaukar hankalinsu.
Ya ƙara ɗaukar hankalinsu.
Wanda kuma ka san idan za a je harkar ƙwallo aka ce in dai inter school tournament za a buga ko kuma inter university tournament, officials da ake inviting zai zamto professional officials ne, wanda idan referee ne, in assistant referee ne, sai wanda ya karanci abun. To kuma ka san dama harkar ƙwallon ƙafa ai hada haka take farawa.
Sosai sosai sosai.
Kaman wani, kamar yadda ka faɗa, cinikayya ne. In ka je kasuwa ka ga abu mai kyau, dole ka zo ka ba da labari.
Sosai.
Ka ce to wannan fa akwai shi a guri kaza. To da haka na sanu ta hannun officials, ta hannun su organizers na jami'o'i daban-daban a India, wanda duk wasa idan za a yi na wajen state za ka ga an gayyace ni na zo na fafata.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa dai, shirin kasuwancin zamani ne kuke sauraro tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wannan gaba muna tattauna ne da Baffa Musa Ya'u, guda cikin masu horarwa 'yan asalin Najeriya da yake horarwa a ƙasar India, kuma wanda yake da ƙwarewa wajen samar ko kuma ba da shawarwari akan abin da ya shafi harkar ƙwallon ƙafa a matsayi na kasuwanci ko kuma wata sana'a. Ku dakacin idan muka da za mu ci gaba.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa, kuma shirin kasuwancin zamani ne kuke sauraro tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali, kuma a daidai wannan gaba muna tattauna ne da Baffa Musa Ya'u, sunana Muhammad Suleiman Yobe. Baffa, kafin mu je hutun rabin lokaci, babban abin da dama masu kallo da sauraro suke jira su sani, ku da nima in ke so in sani. Yaya ake harkoki na kasuwancin ƙwallon ƙafa ko kuma harka ta siye da siyarwa na ƙwallon ƙafa? Saboda mu fara amma da abin da ya shafi ribar da take cikin harkar ƙwallon ƙafa. Mun san mu na arewacin Najeriya za ka ga yaro yana da talent ɗinsa, ya fito da ball, ba sai ga iyaye sun hana shi zuwa. Ya za ku kwatanta irin alfano ko kuma riba ko kuma arzikin da yake cikin ƙwallon ƙafa?
Alhamdulillah, harkar ƙwallon ƙafa za a iya cewa babu inda ba za ta kai ka ba. Kuma ni na ɗauke ta a matsayin sana'a. Kuma in ka duba za ka kamar yadda na ma bayani, dalilin ƙwallon ƙafa ya sa na yi suna sosai, kuma ya sa duk inda na shiga ba na shayi. Da yanzu in zan tashi in ma tafiyar awanni 15 a ƙasar India, ba ni da damuwa.
In dai da ID card ɗinka da waye.
In dai da ID card ɗina. Kuma ka san shi ɗan ƙwallon ƙafa ko a ina yake yana da farin jini. Yana da wannan farin jinin.
Sosai.
Kuma za a iya cewa in dai ka tsarkake zuciyarka, Allah yana sa mata albarka. Ka duba kamar yadda na fara harkar ƙwallon ƙafa na tun a jami'a, wanda wasu state ɗin ne suke
Daga ba a san ka ba zuwa yanda aka san ka.
Mutum yana da passion akan abu, ya taso yana yi tun tale-tale. Misali, tun asali ya taso yana ƙwallon ƙafa. Babu yadda za a yi a ce yau in ya bugo, in ya zo zai buga, a ce sabon yankan rake ne.
Eh, dama.
A ce sabon ɗan wasa ne.
Sosai sosai.
To dama kai ka san me kake so. Misali, yau ina buga namba 9. Bari in baka wani misali. A lokacin da nake buga namba 9, ba haka kawai na zauna ba. Ina yawan nutsuwa in kalli 'yan wasa na namba 9 na duniya. Kaga ɗan wasa Thierry Henry na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal.
Ta Arsenal, eh.
Ɗan wasa Ruud van Nistelrooy na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ina kallon ƙwallonsa sosai saboda in ga yaya suke yi.
In za su ci ball.
Ina kallon ɗan wasa Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic a wannan lokacin ma. To a haka kana kalla kuma kana kallon wanda ya shahara da abin. To kaga in kana kallon ƙwallo, bai zamto iya kallon kake ba.
Kana practicing.
Kana practicing kuma kana ƙara ilimi akan irin wanda ya kai wani mataki da kake mafarkin ka kai.
Sosai.
Wanda a wannan lokacin za ka ga in wani matsala kake da ita ta kamar na ma misali kamar shi namba 9, in matsala ne na finishing, ya za ka yi kai improving technique ɗinka ya zamto ka ƙara, ko kuma ya za ka yi kai beating defender one by one versus one. Kai ka san menene irin kaman lapses da kake da shi a matsayinka na ƙwallo, na ɗan ƙwallo. To in ka jajirce kake ta practicing yau da gobe, za ka ga ka kai wani mataki. Babu yadda za a yi ka ga ɗan wasa haka kawai daga sama taka Ya kai wani mataki. In zaka tuna, bari in baka misali da ɗan wasa Mohamed Salah na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A wancan lokacin kafin ma ya zo Liverpool yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Bai kai wannan matakin ba. Amma yanzu su kansu 'yan wasan sun gane, in ka je gidansu za ka ga suna da ɗan mini stadium ɗinsu, suna extra practice wanda za ka ga an samu ƙarin Ci gaba a harkar yanayin skills ɗinsu da sauransu.
ci gaba.
Wanda duk ɗan wasa a duniya, ko Lionel Messi, za ga wani lokacin da karansa ma a ɗan garden ɗin nan suna ƙwallo.
Sosai suna yi. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Uwa uba ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu hazaƙa sosai.
Shahararrun 'yan wasa.
To, ina baka labarin yadda ita harka take kawowa, me za a ce?
Take zama abu mai riba ko sana'a.
Take zama abu mai riba ko sana'a. Daga farko in ka je ka buga wasanni, za ka ga cewar kana da mahimmanci a gurin ƙungiyoyi. Kamar ni na fara da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Delhi FC, na je na buga wasa. Sai sun mun waya za su ce min, "Yau akwai wasa, muna so ka zo ka buga mana." Zan ce musu, "To, za ku turo ticket, sannan kuma ina so duk wasa nawa za a buga." Za su faɗa mun. Zan ce musu in wasa biyar ne, ga kuɗin da nake so a bani. In wasa kaza ne, ga kuɗin da nake so a yi. A mun yadda, eh mun yadda, to shikenan, za su turo ticket. Zan tashi na tafi Delhi. In ina da kuma lectures, zan ce musu gaskiya lokacin karatu ne, sai dai a bari lokacin da ake hutu. To kaga ko da harkar ƙwallon ƙafa ma haka ake scouting na ɗan wasa. Agent shine kaman Wakilin da ko dillalin ɗan wasa.
wakili ko dillali.
Agent ko ka san dama certified agent a harkar ƙwallon ƙafa dole zai zamto yana da registration da UEFA da kuma FIFA. To in yana da registration da wannan hukumomi, a lokacin da aka zo ana scouting 'yan wasa, shi dama ai yana duba 'yan wasa da suke da fikira. Yanzu bari mu baka misali da a India. Yanzu a India ta kai ta kawo a makarantunsu na firamare da sakandare an samar da wasu wani program na iya harkar wasanni. Ya Allah tennis ne, ya Allah ƙwallon ƙafa ne, ya Allah cricket ne, ya Allah kabadi ne, ya Allah basketball ne. Ka san akwai waɗanda za ka ga tun da suka taso Allah yake ba su fikira, wanda ake cewa hidden secret ko kuma a ce natural talent.
Baiwa ce ta musamman da suke da
Baiwa ce ta musamman wadda suke da ita. To irin a makarantu na su India, in baka misali, za ka ga a wannan lokutan yanzu haka sun yi initiating na program na sport, za su ba wa yara dama, ba fa iyaye ba. Yaran za a tambaya tun daga mataki na class 3, tunda ka san a India in aka fara daga class 1 sai sun kai har 12th class.
Kai.
Kamar mu yadda in aka fara daga nursery 1 ake kaiwa SS3, shine an kammala, wato za a iya cewa Secondary kenan.
Secondary.
To su in ka faro daga class 1 za ka kammala daga 12th, mataki na 12 shine ka gama secondary kenan. To abin da makarantun India suke yanzu, tun daga aji na uku za a ba yaro dama ya zaɓi sport ɗin da yake so. Idan ya zaɓi sport ɗin da yake so, su suke da masu horarwa
wanda za su ɗora yaron a layin da ake so.
wanda za su ɗora yaron a layin da ake so.
Amma ba misali irin wannan abin da kake gani, idan aka zo aka yi shi a Najeriya, kana ga zai taimaka Najeriya?
Tabbas zai taimaka.
Ta yaya?
Ai babban abin da zai baka misali, zan ƙara baka misali shine Najeriya Allah ya mana baiwa ta musamman. Mafi yawanci in ka duba ka gama na fara horarwa da grassroots, kamar 'yan wasa wanda za a iya cewa a fagen farko suke, wanda komai sai ka koya musu, sai ka koya musu yadda suke gudu, yadda ake gudu, sai ka koya musu skills, yadda suke ya za a yi yankan ball da waye. Mu kuma Allah ya mana wata baiwa, za ka ga ɗan Najeriya ba shi da matsala ta kazar-kazar a jikinsa, ba shi da matsala ta gudu. Wani yaron in ka ajiye shi ɗan shekara 10 ka ce ku gudu, sai ya ƙoƙarin ya wuce ka.
Kwarai kuwa.
To kaga wannan baiwa ce wadda mu mun bata a baya. Kuma fa ba iya ƙwallon ƙafa ba. Kamar misali ka dubi wasannin da ake fafata a gasar Olympic ta duniya baki ɗaya.
Kwarai kuwa. Sosai sosai.
A makaranta, a wannan program ɗin da ake na PHE, a wannan lokacin ake gane wani irin fikira wannan ɗalibin yake da shi. Kamar misali ka ɗauko yaro daga nursery 3 ko ka ce yaro daga primary 1, ka ba shi dama ya zo ya zaɓi sport.
An zo da ƙwararrun masu horarwa, don akwai wani tsari da su Indiyawan suke yi. Za ka ga a makarantunsu ba sa ba wa mutum aiki sai yana da ilimin abu.
Ba kamar irin Najeriya ba.
Gaskiya ba kama haka ba, tunda ba zai yiwu a ce an baka coaching ƙwallon ƙafa ba kuma baka da experience.
Amma Baffa, misali akwai wani abu guda ɗaya da yawanci yake damun mutane a arewacin Najeriya, shine wasu na kallon cewa idan mutum fa ya tsaya ya ce zai harkar bal ɗin nan, kamar ba ta ɓullewa. Kana ganin cewa idan har iyaye za su goya yaran su baya, musamman waɗanda suke da fikira harkar ƙwallo da kuma sauran wasanni, kana ga za ta ɓulle musu?
Ai bari in baka wani kyakkyawan misali. Ɓullewa ba ɗaya ba, ba biyu ba, zan iya ce ma za ta ɓulle sau 100.
Ba ma adadi kai.
Abin da ya sa na ce ma haka shine, idan ka kalli 'yan wasa waɗanda suke da fikira a Najeriya, babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya shine, na farko, babu goyon baya. Za ka ga ko ƙwallon kake yau, idan ka je ka buga wasa da sinikin za ka dawo Jiki a sanye, musamman away match dama ba a zuwa.
Za ka dawo gida. Da a zuwa.
In ka ci za ka je away match, to za ka yi doguwar tafiya ma kenan.
A za a gane.
Za a gane.
A gida.
Sai dai ka ɗan kunshe takalman ka a leda, in ta yiwu tafiyar ba mai nisa ba ce, wata awa 2 ku je ku dawo, amma fa baka isa ka ce harkar ƙwallon ƙafa.
Baka ci ba Sosai sosai.
To amma abin da za mu duba a nan shine ɗan wasa da Allah ya masa baiwa, tun daga wannan lokacin ya kamata a ce ana ba shi ƙwarin gwiwa daga gida, duk da abin ya zamto batun al'ada ne. Amma yanzu in bari in baka misali da su makarantun Indiya, yaran da na muke da su, akwai 'yan aji uku, akwai 'yan aji bakwai. 'Yan aji uku, 'yan aji bakwai, tun a wannan matakin an gane cewar za su iya kaiwa wani mataki na harkar ƙwallon ƙafa, tunda ba a iya ita ƙwallon ƙafa ta wai ba iya wasannin makarantu ake tsayawa ba. Akwai district tournament, kamar misali sai a ce Gwarinpa za ta fafata da Kosokoro, za ta fafata da
Misali daidai ko Zuba ko waye
ko Zuba ko da sauransu. To in ka duba a wannan lokacin, su kuma wannan professional scouters ɗin, professional 'yan ƙwallon suna iya ganewa a wannan level ɗin idan mutum ya kai wani mataki ya samu nasara, sai ka ga cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar ko kuma ta ƙaramar hukumar ta kalli ɗan wasan a lokacin da ake buga wannan district tournament ɗin, sai ta turo wa makaranta a rubuce: "Na ga ɗan wasa wane-wane, ɗan aji kaza, muna so ya zo ya fafata a state level," matakin jiha kenan.
Na.
In aka fara daga matakin jiha, idan ya yi ƙoƙari, ya yi nasarori, ya ba da abin da ake so, sai ka ga scouters na state level sun ba shi dama, an zaɓe shi ya je buga national level. Daga wannan matakin kaga ɗan wasa
ya gama samun nasarar da yake so.
ya gama samun nasara.
Sai wasu ƙungiyoyi kuma.
To kar ka manta na yi ma maganar natural talent, abin da za a iya cewa yaran su ake ba wa dama su zaɓi abin da suke so, saboda wani yaron in ka cusa masa aƙidar ka ce ga abin da kake so ya yi, abin baya ransa, to ba za ka samu kyakkyawan
Ba kamar nan Najeriya ba da mutum yana da ƙwaƙwalwa a harkar ƙwallon ƙafa sai a ce lallai sai ya je makaranta. Kuma in je makaranta
Makarantar tana da amfani, amma kuma in ka duba ai suna initiating program a makarantar wanda zai ba
a makarantar daidai da abin da shi yaron yake so.
Zai ba wa yaron damar yin karatu, kuma zai ba shi damar ya yi ya samu abin da yake so a harkar ƙwallon ƙafa.
ya samu kuma abin da yake Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kawo kenan a wannan hira kashi na farko da muka fara tattaunawa da Baffa Musa Ya'u, shahararren mai horarwa a ƙasar India, kuma shi ma dai gogaggen ɗan jarida ne. A daidai wannan gaba, a madadin shi bakon da muka tattauna da shi, ni Muhammad Suleiman Yobe nake samu kasance da ku a wani mako domin jin ci gaban wannan hira. Wannan ita ce hira kashi na farko, akwai hira kashi na biyu. Haka waɗanda suke bibiyar mu a fagen wasanni, shi ma za mu tattauna da shi a wannan lokaci, ko a fagen ƙwallon ƙafa zalla wanda ya shafi yanda yake aikin horarwa a ƙasar India da kuma abubuwa daban-daban. Mu kasance da ku a wani mako.